Assalamu alaikum, na ga da dukkan ku da ke sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Kamar da kuka ga mun rubuta maganan nan, gashi nan karara. Na rubuta na ce Dr. Idris Abdulaziz, masu gudu su gudu. To wannan babban magana ne. Wannan babban magana ne. Domin wannan bawan Allah da aka san shi da suna Sheikh Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi. Malamin nan in ya buɗe bakin zai karatu, she zamana baka shirya ba, baka da wato ka zo kawai ne, in za ka kada da shi, ƙarshe ka gudu. Karshe ka gudu. Shi yasa na rubuta na ce masu gudu su gudu. Kai da kake so in yana magana kana magana na ilimi, to ka tabbatar ka karanta wani littafi, ka yi bincike, ka duduba cikin wasu ababa, sa'annan ka fito ka zo ka kada da Dr. Idris Abdulaziz na ilimi. Na ilimi, domin da ba za ka zo ka yi magana batun ƙwallo ko wani wasan kwaikwayo da shi ba ne. To in Allah da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, ranar Asabarin ga mai zuwa on Cable FM za a zo a ci gaba da shiri na episode da muka bashi suna Kun Fayakun. Za a ci gaba da shiri na Kun Fayakun on Cable FM with Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi. Masu gudu su gudu. Wannan shawara ne, shawara kuma kana ba mutum ne domin mai shi kare ya zo ya kada da abin da ya fi ƙarfin shi. In dai bai fi ƙarfinka ba ne, za ka zo da hujjoji, ka yi bincike, to maybe ka engage da Dr. Tauhidi. Amma in dai ba ka riƙa wani littafi ba, za ka dai zo kawai ne. A'a, don wa gudu, Fuad Umar ya faɗi. Gudu. Kuma in Allah da in doctor ya zo, akwai wato maganganu da dama da ke kan table. Akwai maganganu da dama da ke kan table da zai tackle. Kusan sati ɗaya da ya wuce ga, wata ɗaya, dakta kamar da kuka sani, shi mai sana'a ne, malami ne da bai zaman kashe wando, malami ne da bai ci da addini, yana sana'a. Ana cikin season na noma, Dr. Idris wato yana da noma da yake yi, farmer ne, yana zuwa farm ya je ya yi noma, ya samo halalin shi. To, in Allah da ya je noman, ya yi noma, yana cikin noman kuma yana samun halalin shi, kuma aikin Allah nan yana ci kuma zai ci gaba. Zai yi magana. Zai yi magana. Kuma noman da dakta ke zuwa, abin da ya kare burge ni, da na samu labari Dr. Tauhidi manomi ne, she na kan kama a wani irin manomi ne, shi wanda ke zama gida ne kawai ana zuwa noma ne? A'a, ba shi ba ne, da kanshi yana zuwa gona wo, ya je gona, ya je zufa, ya samu halalin shi. Masha Allah, abin yana da ban sha'awa. Allah ya sa albarka cikin noman da yake yi, da aikin da yake yi, da sana'an da yake yi. Allah ya kiyaye shi da ci da addini bai yi, Allah sa kare kare yi. Ba abin da yake yi ba ne, yana zufa, yana noma, yana sana'a. Masu yi kuma Allah sa su yi kwaikwayo, su kuma su nemi sana'a su yi. Brother Ibrahim yana nan tare da mu yanzu nan from base shi daga Bauchi State, Nigeria. Brother Ibrahim, ina ce maka salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Brother Ibrahim, wato mutan duniya suna cikin murna ƙwarai domin in Allah da ranar Asabarin ga mai zuwa on Cable FM, Sheikh Dr. Imam Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, da ya zo ya zauna kan kujerar nan, mu ci gaba da Kun Fayakun.
Brother Ibrahim, wasu na cikin murna, wasu kuma suna cikin fargaba. Masu fargaban nan, me kake gan ke ba su fargaban? Menene?
To, Brother Fuad, magana na gaskiya, fargaban nan dole ne su shiga, domin tun bayan tafiyan shi doctor, wato hutu, ko mu ce ya tafi wani aikin ibada din, wato noma. Kaga sun ajiye littattafa, sun tsaya da bincike, domin shi doctor kaga idan ya zo yana karatu, idan ka shigo gonan doctor yakan tambaye ka ka karanta, yakan ce "Ikra", ka karanta, ka nuna feji, ka nuna a ina kake yi, don yana da littattafa ɗin. To kaga yanzu dole su shiga zafi in har ya dawo faɗan karatuttukansa. Kaga mutanen da da suka ajiye littattaf suka yi hutu, da wayanda da suke kiran kansu maluma, to yanzu da a sa su aiki, doctor dai sake buɗo musu aiki, da kuma wayanda suka yi karatuttukansu ba su fahimci karatuttuka ba, to za su zo su ji sabbin karatuttuka. To wannan ni shine a tunanina nake ganin kamar yadda wasu daga cikin maluma ɗin da su ɗauki zafi, da kuma masu ci da addini wanda ba sa so a dinga tona asirinsu yake.
Masha Allah, Brother Ibrahim, kai magana na gaskiya, maganan gaske ne, domin wasu gaskiya hawan jinin su zai tashi, domin ka san kamar da ka faɗi da doctor ya dedicate wani wata ɗaya ta wurin wake aikin ibada na aikin gonan da yake yi, wasu kuma she suka yi sakaci, suka aje a bincikensu, suka bar bincike, kuma sun sani sarai kamar in Dakta ya dawo zai ce karanta wannan, kaga sun cuce kansu, su sun cuce kansu. Ya kamata wannan lokacin nan da yake noman sai su ci gaba da bincike, domin ya zo sai ka gan kamar sun samu wani nauyi nauyi. Amma yanzu ga malami yana noma, sai kai almajiri kuma ka je bacci, in ya zo ka gan sai ka zama kamar wani takada, takada kuma na da kilishi, takadan kilishi. Wannan kuma ba hujja ba ne, ba hujja ba ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa yanzu da na muna jin ka, Brother Ibrahim, go ahead.
To ka san, Brother Fuad, da yawan daga cikin maluma ɗin wanda sukan ce shi ma Dr. Idris kamar wani lokaci yake samu yake yin wannan bincike da yake yi, wanda zaka ga shi dukkan abin da zai yi da hujja. Ka san yawancin maluma ɗin ba wai sukan ɗauki hujjoji ne su ajiye shi a gabansu ba, a'a, sukan zo ne kawai su karanta abubuwa su wuce, ko kuma su zo su dinga ba da labarai. To shi kuma doctor yakan nuni da cewa kawo littafi. Shi yasa wannan suna da ka sa masa nan, kaga har yanzu babu wani, duk da dai akwai masu inkari a game da wannan suna ɗin.
A sunan ya
To amma dai har yanzu akwai wayanda suke ganin sunan ya zaunu sabila da yanayin bincike da yake bugawa. Shine dalili.
Wato Brother Ibrahim, kaga Dr. Tauhidi akwai wani abu ne da yake Ubangiji ya mishi, wato wannan abin da Allah ya mishi shine karatun shi yana da easy ma al'umma, musamman kuma matasa su fahimce sauƙi. Za ka ga wani matashi, wannan matasan suna nan suna yawo suna neman su fahimci wani abu, sai ka gan kamar sun kasa su fahimta abin nan. Amma da Dr. Tauhidi ya kama bin ya yi bayani ɗaya, biyu, uku, shikenan sai ga matasan sun yi kabara, sun fahimci abin, kuma yanda suke za su iya su implement cikin rayuwarsu. Sai yana mini yana cikin abin da ya sa in suka ji shi shuru a wato koko engagement shi ya reduce ta wannan ɓangare, shi ka gan kamar suna samun pressure, kamar sun lose wani babban abu ne. Me ka fahimce kan wannan angle? Me ka fahimce?
To, Brother Fuad, ni abin da na fahimta na game da idan suka ji kamar shi wato dokta ya yi shiru na kwana 2 kenan.
Na'am. Gyara sayuwanka.
To, yawa, na ce idan ya kasance sun ji doctor ya yi shiru kwana 2, kaga su sukan samu kaman wani wato makama kenan.
Dan ka san kowa da sharrin da yake kulla. Wani ma akwai wanda ma za su ce to ma sun yi farin ciki yanzu doctor ya bar zuwa yana wayannan karatuttuka din, ya bar zuwa yana faɗan abubuwan da su da ba sa faɗa. Kuma shi kasan doctor yakan ba da lokaci, yakan ce duk wanda zai iya shigowa ya shigo ya masa tambaya a game da karatuttuka da yi. Wayanda akwai kuma maluman da su ba sa ma, in ba ka nuna cewa za ka musu tambaya sai su ce a sa musu wani lokaci. To kaga shi dokta baya irin wannan. To kaga zurfin tunani da bincike da kuma tsayuwa akan abin da mutum yake yi da gaskiya, shi yasa idan har yana abu baya cewa wai a'a, in aka masa tambaya a'a a sa mana wani lokaci, dai ce a'a, zo ka yi tambayanka iya tambayanka, kuma ya baka ansa da littattafai da ya dogara da su, da kuma ma kai littattafan da kai ka zo masa da shi a bincike a kayi. To gaskiya, Broda Fuad, ni na ga shine abin da doctor ya tsayu a kayi. Wannan dai research da yake yin nan shine abin da ya sa doctor ya zamto kamar ya zama gagara badau a cikin sauran maluma a ɓangarensa, sai dai ɗan abin da ba a rasawa. Eh, wannan ɗaya biyu kuma.
Ai ka san akwai wani mutum ne da yake ya mini magana, ya ce mini wai Brother Fuad ya gan doctor yana magana, yana bada wato bayanat. Akwai wani bayanatin da ya taba ji, wai yana ganda na mishi wasu tambayoyi. Sai na tambaye shi, wani irin tambaya kake ganda na ma doctor wannan lokaci? Sai ya shi mai shin ya gaya mini abin da yake ganda ya kamata in tambayi doctor. Sai na ce mishi kaman wannan tunanin kan nan da kai kake ganin nan, wuri nan bai zo mini ba na farko. Na biyu, ban da matsalan fahimtar wannan abin nan kamar yadda ka fahimce wannan subjectin nan. To tun da kai kake da matsalan fahimtar wannan abin nan, me yasa da Doctor Tauhidi ke bayani ba ka kira ka zo ka take it on ba? She ce mini kaman ana san abin da ke ciki ne, she ya shirya sannan zai kira doctor ya zo ya mishi iri wannan tambayoyin nan. She na ce to kai da ka kai tunanin wannan abin nan ba ka shirya ba, ni da bai tunanin shi ba, ni zan shirya yin wannan tambaya. Ka gan?
To.
Kai da kai tunanin shi fa ba ka shirya ba, ni da bai tunanin abin ba, ka ce yanzu in buɗe baki na kawai in jefa. Dr. Tauhidi baka jefa mishi tambaya just like that. Tambayan za ka jefa mishi, kana nazarin tambayan nan, ka yi tunanin tambayan nan, sannan ka aje. Ko da yake shi Dr. Tauhidi mutum ne da yake, Brother Ibrahim, one of abin da ke burge ni game da Dr. Tauhidi, yana da very simple, very humble. Doctor, in ka gan ya feel very touched about something, within minutes ya sanyi. Number one, doctor kuma ne in ka bashi reason for something, yana baka the benefit of the doubt, ya yadda da wannan abin nan. Sa'an nan kuma at any time doctor bai feel as though he's better than you or bigger than you. Shi can ka duba almajiran wannan bawan Allah nan, cikin kaman ga sunan ba cikinsu wanda zai ce kaman Allah yana gaban doctor, yana da wani menene ko, amma yana engage da su yanda yake da sun zauna da shi. In aka rufe bakinsu, shi aka ce ka zo ka nuna wane ne Dr. Idris tsakaninsu, ka wahala baka ganewa. Domin me? Ba zai zo zauna maka da wani zinariya wuyan shi, wani manya-manyan agogo, wani manya-manyan kaza. Zai zo zauna ne as a simple person, musulmi ya zo zauna kawai kan kaman gashi nan. To wannan ya bari Dr. Tauhidi ya zama wato very approachable, ya zama malamin da yake matasan nan suna gan suna attach da shi, domin bai bari su feel little, bai bari su feel kamar they nobody. Ka fahimci magana na? Bai bari su feel that way. Amma ka duba akwai wasu na nan, su suna nan da sunan malanta, amma suna son kowa ya feel kamar they little, they nobody, they don't matter. To kagan Dr. Tauhidi kuma bai yin haka nan. Saboda shi nan kaga matasan suna kaunan shi, talakawa na kaunan shi, domin anytime in ya zo zauna, yana in ya zauna tsakanin talakawan, shi ya zama talakawan.
In ya zauna tsakanin wato attajiran kuma, ba su ya su rena shi domin Allah ya rufa mishi asiri.
Allah ya rufa
Ka gani, in ya zauna kuma tsakanin malamai kuma, ba su su yaudare shi domin Allah ya ba shi fahimta. Ka gani, shi ne Dr. Idris
Gaskiya ne, Brother Fuad. Eh, ni da abin da dan kara dai dama shine akwai da yawa mutane sukan wurgo mana wayannan tambayoyi a game da na farko dai wanda kowa ya sani, wanda har makiya ma sun ba sa inkarin wannan, shine faɗan gaskiya. An san doctor zai iya kallon kowane ne kai, ko kai mai mulki ne, ko mai sarauta ne, ko mai kuɗi ne, an san yakan faɗa ma mutum gaskiya wanda an gani fiye da shekaru a gwamnatoci mabambanta. An san shi da wannan. To mutane sukan ce bayan dama wannan abun menene yake yi wanda ya kama matasa, da ka ga matasa suna son sa sosai sosai daga ciki. To kaga yanzu a cikin points da ka karanto ka lissafo, kaga akwai doctor simple ne, ba za ka gan shi da wasu manyan riguna, manyan agogo, manyan kaya da sauransu, yana shiga yana nuna alfahari ba. Kuma Allah gwargwado ya rufa masa asiri, wanda cikin al'umma yana taimako da sauransu. To kaga da mu iya cewa, Brother Fuad, in muka wurga ma wannan tambaya din, shin bayan wayannan abubuwa biyu din menene kuma yasa za ga matasan dai suna daɗa son karatuttukan shi wanda yake watsawa, wanda ba ma fa iya Bauchi ba ko mu ce Najeriya ba, a duka ma duniya za ka ga mutane daga ƙasashe da yawa suna kira kuma suna ba da wato jinjina da karatun da yake yi?
Excellent question. Tambaya ne mai kyau, kuma zan baka kuma ansa abin da Allah ya fahimtar da ni na gane game da wannan tambayan ga. Brother Ibrahim, kaga matasan zamanin ga, matasa ne da yake sun gaji da ana musu karya. Matasan zamanin ga kuma matasa ne da yake sun gaji again da ana ɓoye musu gaskiya da kuma ilimi da karatu. Sun gaji. Kaga matasan zamanin ga sun yadda kamar akwai matsala, kuma suna neman kuma a faɗi musu gaskiya abin da aka gani. Shi ne me suna neman malamin da zai ya duba shi, ya duba abin da kake yi, abin da ka faɗi, ya faɗi maka gaskiya kamar danwa abin da kake yin ga ba daidai ba ne. Danwa abin da kake yin ga yana cin karo da karatarwa manzon Allah, kana cutar da musulunci, ka bari ka daina. Suna neman malamin da zai faɗi musu wannan abin, ba malamin da zai ji kunya yana gan kamar a wannan shin ga kaga yana yin ya ke kira abin da wai sakawa, ko yana yin sakawa 419, yana da wani kuɗi kaɗan, in an zo wurin neman wani sabila ya bayar da sauransu. Ba su sun gaji da wannan malaman nan, sun gaji. Suna neman malaman da yake su za su faɗi musu gaskiya regardless. To amma she zamana irin wannan malaman nan kuma ba ka samun su da sauƙi, she dai sun samu rufasiri na Allah. Ai magani ne, magani ne Allah ke yi ya taimaka ma wannan malaman nan domin ya kulle musu anyan wato wani dalilin yin wato wannan zalunci na rashin faɗin gaskiya in sun gani. Ka gane?
To, Brother Fuad, karka ce na katse ka. Ka gani dai daga Bauchi nake, kuma ina cikin maluman nan duka. Akwai babban malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi daga Bauchi, akwai shi Dr. Idris Isa Ali Pantami, kafin ya zama minista a Bauchi yake, su Dr. Zubairu Madaki da su Guruntum. Duka manyan maluma ne na sunna da kuma ɗariƙa a Bauchi. Muna da su da yawa. To amma abun da yake ban mamaki, haka na Shi'a ma akwai su malama har su Malam Tahir da sauransu dai. Da aka ji mutum daga wani ɓangare zai ce ma Ka ina son Malam Idris, wallahi yana da faɗan gaskiya. Ba faɗan sunna, shi ɗan ɗariƙa ne ko ɗan Shi'a ne ko kuma ma ɗan Izala ne, amma za ka ji ya faɗi wannan magana. To maganan yana ban mamaki.
Kar ka bari baka mamaki.
Dr. Idris ɗin yana faɗan gaskiya.
Kar bari Brother Ibrahim, ni ban san shi da ido, ban taba gani shi ba, ban taba zuwa Najeriya, ban taba zuwa Bauchi ba, amma kaga gaskiya shi na nan ne kamar tulare yake, ka gane? Kana jin kamshin shi ko ina kake, domin cikin iska yake tafiya, bai boyewa, yana nan ne. Gaskiya kenan. Shi wannan bawan Allah Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, akwai duba, ban son take wani strike kan wani malami ko wasu maluma, amma abin da zan faɗi maka shine in ka je kana engage Dr. Idris, ko a'a kai ka same shi kan waya kuna magana, ko a'a kana neman ka kira shi, Dr. Idris in yana magana da kai na farko ba zai ce maka kaman kafin ka mishi tambaya ka je ka bi kan wani sakatarin shi ba, bai maka wannan magana. Ba zai ce maka kaman kafin ka tambaye shi abin da Allah ya faɗi, kafin ya baka fatwa, she ka je ka bi kan wani, she ka zo wurin shi, she maka bayani. To malumman nan da yawa haka suke yi fa. In ka zo da ka magana da shi direct, ko da yake zaka tambaye shi tambayoyi game da Allah azza wa jal, game da musulunci, she mai da shi kaman ka kaskatar da shi. A'a, koma wanda ya baka nan bi kan shi, a zo da sari ya so ka yi kaza, ka zo ka mini tambayar da sannan baka amsa. Kaga Dr. Idris bai yi wannan. Kaga wanga kuma manzo Allah, shi kuma yanda Dr. Idris ke yi nan sunna ne na manzo Allah, domin in an zo aka gamu da manzo Allah, ana samun mutane suna fito cikin daji, talakan talakawa, su zo gaban ya Rasulullah, su zo su mishi tambaya. Ba she sun je gidan Abubakar ko Umar ko Ali ko Usman sannan ya kama annu su kawo ba. Da sun ga manzon Allah cikin gari ma suna su sayar da shi, su yi mishi tambaya, ya ba su amsa. Amma malaman nan da yawan nan ba su yi wannan abin nan. To kagan Dr. Idris yana nan very available, ya zo da kanshi. In dai za ka yi magana addini da shi, bai aje kanshi wani matsayin da zai kulle maka anya ka mishi wannan tambayoyi ba. Wannan yana cikin abun da yake ya differentiate tsakanin Dr. Idris da wasu maluma da yawa, Brother Ibrahim.
A to ai Brother Bar, wannan dan da gaskata magananka, dan ya kai ba zai wuce shekara 2 baya ba, na yi sallah masallacinsa. Akwai abubuwa da zaka ga wanda an yi dadda ka sallah zai fara karatu, za ga a cikin masallatai in an fara tambaya, za ga yana nuna mutum da hannu ne direct, wane yi tambayansa, wane yi tambayansa, wane yi tambayansa. Ko kai bako ne, inda ka shigo masallacin ne yana karatu, in kana da tambaya za ka yi ɗaga hannu kuma zai baka dama ka yi tambayanka. To kaga wannan abubuwa da yake kuma ko da a social media ana in kana duba karatuttukansa da yake yi live, za ka ga yana irin wannan, zai ba da dama wa mutum ya yi tambayoyi. To kaga maganan ka ka faɗa hakan ne, shi bai da wani wato mutum da zai sa a tsakani, wanda in ka zo kana so ka gan shi tsakanin shi da talakawa. To yana daga cikin ma abin da ni na ga mutane wato suke daɗa son san kenan talakawa na game da wannan wato saukar da kansa da ya yi a cikin wato talakawa, ya mai da shi, ya mai da kansa kaman wato su ɗin, wanda da yawa daga cikin malumanmu wanda kaga ba sa wannan ɗabi'a, inda aka ga mutum kaman ma na kyaman talaka ne, bayi son talakawan a jikinsa. Sai in an kodawa.
Ban yanke gaba, abin da ke cikin ne ba wannan kyaman talakawan da ake yin nan, abin yana da ban tausayi. Duba ka sani fa, akwai wasu masallatayya ana kiransu masallatayya musulmai, talaka akwai sahun da baka je ka saya ka ce da ka sallah cikin masallaci.
Ba sosai ma.
Wallahi akwai sahun da yake kai guntu ka je ka saya wurin nan, kana saya wurin ma kai wasa za a zo a ce maka mai wani koma baya, wangan da ka sanin wani kaza kai komo nan. Ka gani, sallah za a yi, ibada za a zo yi, amma talaka an dumotun shi cikin masallaci, balantana ce an zo wurin tambaya a baka abin magana. A sam, she dai in kai daɗin kai ma, she dai a rubuta tambayan ka a zo a kwance a karanta. Amma ce wai an baka dama ka tashi ka yi tambaya kamar yadda kowa zai yi tambaya, wannan kagan Dr. Idris yana yi wannan, yana ba kowa wannan chance.
Talaka, attajiri, guntun mutum, mai sawo, mai jiki, kai mai tumbi, kowa ka samu dama ka yi tambaya, kuma abin da Allah ya bashi na fahimta game da tambayan ya baka amsa. Abin da Allah bai fahimta da shi ba, ya ce maka ya je bincike, in ya gano 'yan sannan ya kawo maka ya baka wannan wato scholarship kenan. Wanga wato yana gwada maka man decent approach of answering questions.
Kuma
Na'am.
Akwai abin da ya faru kwanan nan, Brother Fuad. Shugaban ƙasa ya gana da wasu malamai, ko wasu malamai sun je faɗin shugaban ƙasa, inda wannan ɗan zanga-zanga na lumana da ya taso a Najeriya suka kai wasu kokewa na al'umma. Wanda, Brother Fuad, abin da zai baka mamaki in ka ga yadda mutane suke maganganu, sukan nuni da cewa ai ba malaman da ya kamata su je su faɗi gaskiya aka kai ba. Wallahi Brother Fuad, za ka ga ana ta rubuta su Malam Idris, su Bello Yabo, su Ibrahim, Professor Ibrahim Makari, su ya kamata su je su ga shugaban ƙasa, su da su gaya masa matsalan talakawa, kuma ba za su wato ji tsoro na faɗan gaskiya ba. To kaga iya wannan shaidan ma, Brother Fuad, ni abun ya bani mamaki na ganin yadda aka zaɓe shi, wanda kaga dai manyan maluma ne suka je wannan wuri suka gana da shugaban ƙasa, amma kuma duk aka nuni da cewa ba za su iya aikin da shi zai yi ba. To kaga iya wannan shaida ma, ni tun daga wurin sai na ga cewa har ga Allah wato Dr. Malam Idris wato yana da karbuwa a cikin al'umma na abin da yake yi na gaya wa mutane gaskiya komi girman mutum.
Brother Ibrahim, ga wani abu kuma wanda yake ya link talaka da Dr. Idris, ya bari sun samu sun yarda da shi. Shine me? Kaga akwai wani mutane na nan, in zai yi maka batun talaka ya yi magana nan da ban tausayi, amma shi ganka mai shin ba taba zaluntan shi saboda talakan ba. Ka gane ko? Shi abin da sa nake faɗi maka wannan magana, duba da ake magana batun za a je a yi zanga-zangan daga Najeriya, shi aka ce wai a talakawa ransu ya bata, sun ce za su yi kaza. Sai wasu malamai suna ba da ra'ayinsu, sai wani ya zo yake tambaya na ta kasa, wai Dr. Idris ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ra'ayin shi da ya bayar. Sai na ce wa mai shi kaman, kagan Dr. Idris wai? Na ce wanga maganan da ake yi zancen talakawa ne da abin da ke damun talakawa. To yana cikin kidayayyun maluman da yake suna da moral right su yi magana game da issue nan, domin abin da ya dami talaka yana taba shi, kuma saboda talakan kuma da saya ya yi magana domin a yi ma talaka adalci, an sha zaluntar shi saboda wannan. Shi yasa shi yana da wannan right ya ba da ra'ayin shi, kuma a yadda kuma kaman batun talaka ya dame shi. Amma wasu na nan tun da suke rayuwarsu ba taba fitinan su saboda talaka ba. In sun samu matsala saboda an hana su wani babban wani kuɗi ne, ka gane ko? Amma wannan yana samun matsala domin me?
Haka ne.
Yana cewa a yi matalaka adalci, a yi hushi ya samu bakin jini. To kaga wannan batun talaka ya dame shi, in ya yi magana, maganan shi game da abin da zai kama talakawa alhairi, to ya kamata ka yi nazarin maganan da kyau, ka gan kaman akwai interestin talakawan nan a zuciyan shi. Shi yasa ba ka gan shi yana haka haka. Ko din manyan-manyan 'yan siyasa in suka fito, in za su yi abin da yake bai gan alhairin da abin da zai matalaka ba, yana fadiwa abin ya ja mishi bakin jini. Wannan duka yana ciki abin da yasa talakawa suka gan kaman shi ba mai magana kawai ba ne, yana da record, track record, action yana yi domin the advocate matalakawa. Go ahead.
To, kuma kaga, Brother Fuad, masu fakewa da cewa shi Dr. Idris wato ko ɗan siyasa ne ba malami ba, shi ɗan APC ne a kaza da kaza. To kaga abin da yanzu ya bayyana wa mutane shine saɓanin abin da mutane suke ta faɗa. Dubi da saɓanin da suka samu kwanaki da shi gwamna wanda yake PDP daga Bauchi, kaga shi shugaban ƙasa APC ne, amma kaga yanzu maganganun da ya yi na faɗan gaskiya ya ma fi faɗan, ya fi ma abin da ya faɗa akan gwamnan jihar Bauchi. To kaga maganganunsa yanzu ya nuna cewa shi damuwansa dai menene, in dai gaskiyan nan ta fito ko akan waye zai faɗa. Kaga shugaban ƙasa dai za a ce tunda APC ne kuma shi Ya yi wato ɗan takarar APC ne, to ya kamata da ya rufe bakin shi ya yi shiru kamar yadda wasu maluma suka yi shiru, suke ta nuni da cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri da sauransu, amma ya fito ya faɗi gaskiyan abin da yake tafiya a game da ƙasa. To wannan ya daɗa nuna wa mutane cewa to gaskiya wato shi Dr. Idris yana ƙoƙarin wato kwatantawa a game da abin da ya shafi inda talaka ne a kan al'amari, yana ƙoƙari sai iya inda ƙarfinsa, kuma ba iya a baki ba ne, Broda Fuad. Ni kan na ce maka a Bauchi nake, ka sani, kuma na san yadda al'amuran da suke gudana da malam shi Dr. Idris, duk da dai already saɓani, kowa akwai saɓanin da suke tsakani, to amma in ya zo na maganan gaskiya ne, ka ajiye aƙida na ba ɗaya ne da shi ba, amma kuma dai abin da ya shafi faɗan gaskiya ne, sai ka yi ƙoƙari ka yi wa mutum adalci.
Ya ka faɗi. Shi ne gaskiyar magana.
Shine abin da wato gaskiya ya ce a yi kenan. Amma kaga wani inda ya kasance ba kwa tare da shi ko kuma aƙidan ko ya bambanta, to ko da ya yi abu ne mai kyau, sai ka rufe idonka kawai ka ce a'a, Wannan abin da yi ƙarya ne.
Gaskiya ne. Ba mai kyau ba ne.
To kaga wannan kuma ba daidai ba ne.
Gaskiya ne. Ba adalci ba ne.
Dr. Idris na daga cikin maluman da a Bauchi wanda in ka ce talaka ya lissafa maluma wanda su yake so ko kuma masu taimakonsa, to Broda Fuad idan bai zo na ɗaya ba, ba zai wuce na uku ba. Wannan ni abin da na sani ne.
Wannan gaskiya ne.
Bauchi.
Wannan gaskiya ne, fact ne. Na yi wannan bincike kuma Allah ya ba mu mun gane gaskiyar maganan nan a bakin mutanen nan da kansu. Su ne al'umman manzo Allah da yake suna nan local, kamar da kai magana, in za su faɗi maka game da bawan Allah nan, ka san kamar lalle a wato in ka niyya kana yi abu da gaskiya, Ubangiji yana sa irin wannan soyayya a wato tsakanin kai da talakawa. Kaga talakawan suka so mutum da ƙarfi haka nan, to a kaga mutumin kirki kenan, domin Domin su ne ke shan wahalan duniya.
Sosai ma. Sai suna cin amfana, sai suna cin amfanin ka ai kafin su so ka, Broda Fuad.
Aha, su kuma
Babu, ba sa cin amfanin ka, in dai kai kake cin amfanin su kawai, ai ba za su so ka ba. Ka san akwai wasu maluman da su iya abin da tsakanin su da talaka, sai dai talaka ya ba da fi sabilillahi kawai. Sai dai ya tura account number.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kaga
Lokacin da talaka ke cikin matsala baya sa taimako, to kaga ba za su so su.
Wai suna jiran Dr. Idris Abdul Aziz, aka Dr. Tauhidi, yana zuwa.
Eh, suna jiran sa.
yana zuwa wuta. Kaga Brother Ibrahim, Dr. Tauhidi mutumin kirki ne, bawan Allah ne, kuma yana ma addini hidima ƙwarai. Amma kamar yadda ka fada kuma kullum muke fadiwa, ba masumi ba ne, kuma shi da kanshi yana fadiwa kowane lokaci. Amma abin da ke ciki ne, yana so duk lokacin da za ka zo ku yi magana, ka kawo reference. In ka kawo kuma, in haka ne, ya ce ya alkawari ya karɓi, in ba haka ba ne ba zai yadda ba. Kaga akwai wani maganan da ya taso recently inda wasu suka zo suka ce wai Dr. Tauhidi ya yi hushi da wani su maluma, ya ce wai an same su suna wato suna hug mutanen da yake ba ahalu sunna wal jama'a ba. Ka gane ko? Suna rugume su da sauransu. Suka yi wannan magana. Ina ce ni kuma wannan magana suka ce Dr. Tauhidi ya faɗi, wai ya ce ba daidai ba ne a samu malamin sunna publicly da wanda yake ba malamin sunna ba suna da that close. To ban fahimce maganan nan da kyau ba. Ina so in Dr. Tauhidi ya zo, yana cikin tambayoyin da zai yi masa, ya yi muna bayani tsakanin malami wanda yake ahalu sunna wal jama'a da malami kuma wanda yake ba ahalu sunna wal jama'a ba, wani irin zumunci ya kamata su yi, wani irin zama ya kamata su Shi ya kamata ya amsa Domin mu fahimce wannan maganan nan da kyau, domin abin da ya sa wasu yake ba su mamaki ne, suna gan kaman no, dukansu musulmai ne, shi yasa ya kamata su yi close da junansu.
Ya shi ya kamata ya amsa wannan gaskiya.
Musulunci kawai ma ya ishe su a ce sun close da juna.
Al muslimu akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne.
Exactly. Amma shi kuma maganan da yayi nan, wasu sun fahimci maganan nan kamar yana gwada kamar malamin ahli sunna wal jama'a da malamin Tijaniya ko Shi'a ko Kadiriya ko Nashkabandiya da sauran ya da kakakakan, yana gan kamar ya kamata ko limit to zaman da za su yi. To ya kamata ya yi magana kan wannan nan. Me ka gani, wannan mutanen nan da suka ce ya kamata explain nan, suna da point ko ba su da point?
A suna da point, brother Fuad. Dai ya yiwa sharri aka masa ma, ba shi ya faɗa ba. Kaga ya zo ya yi clarification da kansa, to kaga za a wanke shakku. In kuma shi ya faɗi magana ɗin, to kaga za a ji hujja da ya dogara da shi, tunda dai ga ayoyi da hadisai da suka nuna kaman yan uwantaka addini na shi, wato Musulunci. To wannan suna da dalili. Ni ma ina goyon bayan ya zo ɗin ya making clarification wa mutane su fahimci in dai wannan magana ɗin ya faɗe ta, sai a je da me ya dogara.
Na'am. Akwai magana da wasu sun ce wai inda Dr. Tauhidi ya ce bai dace ba. Wani ya rubuto mini, wai, "Brother Fuad, Qibla FM, ga tambaya. Inda Dr. Idris ya ce bai dace malamin ahli sunna wal jama'a ya rugume dan wanshi malami na Shiya ko Tijaniya ko Kadiriya ba, wai inda ya haka nan ne, mai dakta zai faɗi in malaman suka gamu da 'yan siyasa wanda yake ba musulmai ba ne, governors, senators, house representatives, in suka gamu da sun suna rugume su, me zai faɗi? Wannan ya dace? In wannan ya dace, menene dalili? Domin nan ganga ba musulmai ba ne, wancan musulmai ne, ya ce bai dace ba." Ce sa akwai tambayoyi da zai bayani. Yana cikin tambayan da na rubuta na je, na rubuta na je. In Allah kai mu ranar Asabarin ga mai zuwa on Qibla FM, in an buga ƙarfe 9 na dare agogo na Nigeria, agogo na Ghana ƙarfe 8 na dare, live on Qibla FM, Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, masu gudu su me su gudu.
Eh, masu gudu su gudu.
A me za ka dariya? Kai dariya ba.
To ai ya na dole ne dariya ai. Ka san ni Dr. Tauhidin da kake ce na duk duniyan nan ne, shine dai har yanzu dai to dai Allah ya kai mu lokaci.
A'a, Wannan ina saye kan bakana 100%. Ga sunan na again, Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi na duk duniya baki ɗai.
Duniya da faɗi, brother Fuad.
Duniya da faɗi. Eh, wato kaga wannan abin da yake yi, wannan tauhidi nan, wato tallan shi duniya gaba da ake yi fa. Ba tauhidi bai da kasa fa. Tauhidi bai da kasa, tauhidi bai da anguwa, tauhidi bai da gida, tauhidi bai da ɗaki, tauhidi bai da aljihu. Duniya duka aka ce ai tallan tauhidi na. Shi yasa in ka gan abin da yake yi na, yana tallan tauhidi ne duniya gaba dai. Shi yasa Dr. Tauhidi ne na duk duniya.
Allah ya kai mu da mu ji, brother Fuad. Eh, ba matsala.
Wannan dole ne ka yadda haka yake, dole ne.
Eh, ba matsala, eh.
Ba zancen ba matsala ba ne, zancen gaskiyan nan kenan. A'a, kafin mu sallama kai, Brother Ibrahim, tauhidi yana da kasa ɗaya?
Babu, duk duniya ne tauhidi.
To ka gani, to ya za mu zo mu ce Dr. Tauhidi kuma sai ka ce mi na wani jihar ɗaya ko wani unguwa ɗaya ko wani kasa ɗaya? Yana make sense? Bai make sense. Tauhidi ne abin nan da yake kai daktan tauhidi ne, kuma tauhidi nan wani abu ne da yake na duk duniya.
Ni ba na inkari, doctor ne kuma
na tauhidi kuma na Tauhidi.
duk ba inkarin wannan. Inda nake dan inkari shine in aka sa duk duniyan nan, shine abin da yake dan tsayuwa mu.
To in kana inkari farko ma, ai na maka bayani, ka gane yanzu kamar na duk duniya ne.
Na gane.
Ka gane.
To ba dama, ai a ɗan ban lokaci in na yi bincike in na dawo kaga zan iya yarda insha Allah.
Ba wani bincike da zaka yi yau. Kai kana Bauchi, kana Bauchi daga Najeriya, in Allah ya sa ka doki jirgin sama ka shigo America, kana karɓa wani tauhidi daban nan?
A'a, babu.
A to na zaka ta ka wani bincike, na baka amsan nan. Dr. Tauhidi, wato Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi na duniya gaba ɗai.
Masha Allah.
Ko kaki.
Allah ya tabbatar.
A'a, ji kuma zan kara maka, ko kaki ko kaso ko sun ki ko sun so, Dr. Tauhidi.
Eh, Dr. Tauhidi ne, haka ne. Eh, wannan shine, haka ne.
Brother Ibrahim, bari mu je mu sha ruwan tauhidin nan, mu kwanta da hankalinmu. Allah ya kai mu ranar Asabar da yawanci da lafiya, ƙarfe 9 na dare agogo na Nigeria, ƙarfe 8 na dare agogo na Ghana, a GMT kenan, live on Kibla FM. Za mu zo mu ci gaba da shiri a episode na Kibla FM da muke kawowa da Dr. Idris Abdulaziz mai suna Kun Fa Yakun. Kun Fa Yakun.
Yakun.
Kai da ji kaga wannan episode da inda soma, al'umman manzo Allah masoyan tauhidi suna samun farin ciki na jin daɗi, jin daɗi. Akwai wata bauyan Allah ta ce wai duba, wata ɗayan da ya wuce da doctor ba mu samu mu wannan shirin ba, wai duba ta feel wani empty spot ne cikin zuciyanta, domin every time da za a yi wannan shirin nan, ita da iyalinta suna nan cikin America suna cin amfani wannan shirin nan. Akwai hajiyan nan da ke Saudiya, ita kuma da iyalinta suna bibiyar shirin nan ne, suna cin amfanin shi, suna samun karuwa. Kai, ga mutane nan da suke South America, cikin United States da Canada, an wasu dukansu da
Ga Alhaji Sani daga Makka.
Alhaji Sani daga Makka da iyalin shi suna na wurin nan kasa ai.
Ga mutanenmu na Qatar, Imam Abba.
Imam Abba, su duka suna nan suna shan ruwan tauhidi nan, shi yasa hankalinsu ya kwanta. Dattijo arziki shi kuma hankalin shi ya kwanta, suna so Shi kuma dattijo arziki wani Katsina, shi kuma hankalin shi ya kwanta.
Daga Togo. Katsina.
Yana so a karuwan tauhidin nan su sha. To in Allah da su kwantar da hankalinsu. Duba, duk wanda yake ka saura kana kame kame kana bata lokaci, ina gaya maka da kunni, ka buɗe kunnin ka ji kan Kibla FM, Fuad Umar ke magana. Ka bar wannan bata lokacin nan, inda ta tauhidi ya zo, ka kabi ruwan tauhidin nan ka sha, ka bar wannan wasanni.
Dakto dai na san Broda Fuad yana shirye, amma dai akwai wayanda suna shirye da su shigo da niyan jijjiga dakto. To dai Allah ya kai mu lokaci da
Allah ya kai mu. Wannan mutanen nan suna ta cewa su zo, dakta yi magana sun jijjiga shi da an kai in ba ka ji kiran su ba, an dakta ya kare, ai Mr. Fuad, ai Dr. Tauhidi yau yayi sa ne, ai an doka muna wuta ne, da ya ji tambayoyi an doka muna wuta ne, makaryata.
Ah, Broda Fuad, a musu uzuri. Ƙasashen mu fa ana ɗauke wuta. In mutum ya ba da uzurin wuta, a bashi lokaci.
Ba zai yi wannan uzuri Ban wannan uzurin nan, mutum ka doki sati ɗaya kana ta daɗin baki, in ya zo za ka bi shi da wasu manya-manyan tambayoyi.
na wuta.
Ni na ce maka Mr. Fuad yau da ta tauhidi in ya zo zai kasa amsa tambaya, zai gudu ne. Dakta ya zo ya ce a buɗe waya, mutanen su bace kamar fatalwa. In an kare kuma su ta mini magana. Ni ba abin da ke ba haushi kamar in an kare ana gama shiri shi ka gan sun fara turo sako, ai Mr. Fuad, ai Dr. Tauhidi yau yayi tsani, an doka muna wuta, da ya ji magana an doka muna wuta. Da ci abinci wani lokaci dare, wani lokaci kuma ban haushi. Amma in dai kana da wannan ka isa ka zo ku kada da shi na ilimi, ka zo mishi da tambayoyi.
Za a buga.
Ba ban so kuna fadiwa, kuna dai fadiwa, ba ku support abin nan.
Dan akwai wanda sun mun magana ta ƙasa sunan ce in doctor ya shigo wannan karo din suna shirye, akwai tambayoyinsu da za su buga sosai. To Allah ya kai mu lokaci. Allah ya kai mu ran Asabar.
Kai za ka zama shaida o. Kai ka ce sun ce ranar Asabar. Kai ne shaida
ba. Asabar sun faɗa.
Insha Allah sun faɗa mun ta sun ce za su.
Kuma Kuma za ka ba mu sunan wanda suka fadan in ranar ya kai?
A'a, wannan A'a, wannan sirri ne.
A'a. A'a.
Wannan sirri tsakanina da su.
Dole ne ka faɗi, domin in ba ka faɗi ba, in wani daban ya kira shi ka ce wannan yana cikin su, shi ka zo ka belu.
Tsakanina da su. A'a. A'a, sai dai in baka jihohin da suke garurrukan su, amma ban da su.
Ai wannan jihohi ma na ce ka faɗi, na farko zai ce akwai ɗaya daga Kano. Ya san Kanawa na yawan kira, ya ce ɗaya da Kano. Yanzu an kare.
Akwai ɗaya daga Kano, akwai Lagos, akwai Bauchi.
To ka gani wannan Wannan alama ne za ka yaudare mu, domin yana da wuya a ce an yi wani abu a Najeriya, an buɗe waya baka samu kira Kano na Lagos ko Bauchi ba. Sai sa wani na yayi kira, in na ce maka sai sa na mutanen da suka ce sun kira, a baka ji ɗaya ba? Ai shi da wanda ya kira Kano yana cikin su. Wannan kuma ba gaskiya ba ne, baka ba mu suna ba, ya zama mu gane?
To Allah ya kai mu, in su ne ya kama mu baku, za mu baku, amma Allah ya kai mu ran Asabar.
She mai shi yayi magana, bayan magana zaka gane wani ina cikin shi ka ga muna.
A'a, ba matsala, Brother Fuad. Allah ya kai mu, kabar gaggawa.
Allah da Dakta ya muku bulala ranar Asabar, Allah kawai da ya ci rai da lafiya.
Kabar gaggawa.
Kun sha bulala.
Amin.
Ha, wato waɗanda kuke sauraron mu from Kibla FM, wato Brother Ibrahim, godiya muke da ka zo ka join mu muka ba da wani wannan update kafin rana Asabar nan. Muna fata kada iyalinka, Ubangiji ya kiyaye ku. Ina ce maka salamu alaikum.
Amin. Wa alaikum salam. Na gode, Brother Fuad.
Masha Allah, Brother Ibrahim ya zo mu engage. Al'umma manta Allah kuma da kuke sauraron mun Kibla FM, kamar da kuka sani, suna na Fuad Umar. Ranar Asabar mun zo ƙarfe 9 a na dare agogo na Nigeria, a agogo na Ghana kuma ƙarfe 8 na dare. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, zai zo mu ci gaba da shirinmu, episodes na Kun Fayakun on Kibla FM. Until wannan lokaci nan, za ni sha shayi, za ni sha shayi in kwanta da hankali na. Ni da ya kusan ni hankali na kwance yake, domin da ka zo tauhidi, tauhidi, mu mun yarda da tauhidi, muna karɓan gaskiyan tauhidi, ba mu jan gadama da tauhidi. Mu yi tambayoyin da ba mu sani ba, abin da aka fahimtar da mu da hujja, inda gaske ya bayyana kuma za mu karɓi gaskiyan nan, kowane ne ya faɗi, kowane ne. Inda gaskiya ka faɗi mu accept, in ba gaskiya kuma ba ne ba za mu karɓi ba. Za mu ci gaba da tambayoyi na har shi ran da muka gan haske game da wannan tambayan nan, shi mu karɓi gaskiyar maganan nan. Fuad Umar from Kibla FM na ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.